Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum yan uwa da abokanai, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, sai yan uwa, insha Allah a bidiyon mu na yau za mu yi focusing ne a cikin wato ainihin editing group, wanda muke gabatar da wani sabon series wanda muke kiran shi da word processing, inda wannan zai kasance episode na 10. Okay, so a bidiyon za mu yi focusing game da editing group, wanda a baya mun yi focusing ne akan wato ainihin styles group, wanda dukansu sun kasance a ƙarƙashin wato ainihin font ko kuma ce home tab. Kada ku manta, yanzu muna tattaunawa ne game da home tab, ba mu shiga tab na gaba ba wanda ake kira da insert tab. Okay, so wannan shine group na ƙarshe a cikin home tab, wanda bayan shi za mu shiga kai tsaye zuwa ga insert tab. Okay, so ba tare ɓata lokaci ba, a cikin editing group muna da abubuwa kamar haka. Okay, na farko muna da wato ainihin find, sannan muna da replace da kuma select. Wayannan su ne abubuwa uku da muke da su a cikin wannan group, wanda za mu fara wato ainihin nuna muku yadda ake amfani da su. Okay, so idan an ce editing, ana nufin ka wato ainihin gyara abu. Maybe ka yi edit kamar video. Yanzu bayan na yi bidiyon nan, zan yi editing ɗin shi, inda na yi kuskure ko kuma inda na ɗan samu sifatan harshe, zan iya gyaggyara shi ko in yayyanke wani waje da bana so, ko kuma wani waje da na ɗauka mai tsawo ina magana na ga bayanin yayi yawa, zan iya cutting ɗin shi. To wannan shi ake kira da editing a taƙaice. Okay, so in an ce find, abu na farko da muke da shi shine find. Okay, so in na ce find, ana nufin nemowa, nemo abu kaza. Okay, so find ya kasance yana da drop down icon kamar yadda kuke gani a can gefe. So drop down icon ɗin nan shine idan muka danna akan shi, za ku ga muna da find da kuma advanced find. Okay, so find yana nufin nemo abu. Okay, so kai tsaye yanzu idan muka danna akan find, za ku ga cewa muna da wani dialog box wanda ake kira da navigation, ya riga da ya bayyana a nan, wanda ba mu da shi a wato ainihin ba mu da shi a cikin Microsoft Word window ɗin da muke da shi. Okay, so find yana baka nemo wani abu a cikin abin da ka rubuta. So yanzu mu kaddara a cikin wannan document ɗin namu ko kuma a cikin wannan file ɗin namu, muna so mu nemo inda aka rubuta Cyber Exploit Hausa. Okay, so kai tsaye za mu zo wajen navigation ɗin nan, za mu yi searching ɗin. Bari na zoom in saboda ku dinga gani. Za mu rubuta Cyber Exploit Hausa. Okay, so kun ga yana ce mana one result, muna da result ƙwaya ɗaya wanda yake nuni game da Cyber Exploit Hausa. So bari na zoom out domin ku ga inda wannan abin yake. So kun ga kai tsaye ya riga da ya mun highlighting ɗin shi, ya ce to ga wannan kalman fa ta Cyber Exploit Hausa. Kun ce wannan kalmomin guda biyu na cyber exploit da kuma Hausa. Kun ga ya mun highlighting ɗin shi, ya kasance in red, in yellow kai, ku dan gafarce ni. So wannan shi ake nufi da find. So maybe kana da, let's say, page a cikin document ɗinka ya kasance kamar page 1000 ko page 500. To sai kana neman wani specific suna, sai ya kasance to ta yaya za ka fara scrolling? Scrolling za ka yi ta iya sai ka zo inda sunan yake, kana ka karanta layi layi. So wannan zai ɗauke ka wato ainihin tons of time domin ka gano wannan kalmar da kake nema. So abin da za ka yi shine kai tsaye kawai za ka je ka danna akan find. Ok, za ku iya danna kai tsaye akan find ko kuma drop down icon akan find, sannan ku danna akan find. So find kai tsaye zai fito. Sannan a wajen find din za ku iya searching, ku rubuta abin da kuke so ku nemo. Yanzu misali muna neman kalman font. Ina tunanin muna da kalman font. Ok, so kun ga mun riga da mun rubuta font. Ya ce mana font ta kasance tana layi na biyu ne. Gashi har paragraph din ma ya ba mu. Ya ce amfani da shi wajen nuna muku yadda ake sarrafa font group. Kamar yadda kuke gani, gashi a nan ya ce kuma a page 1. Dan na yi wato ainihin hovering, kun ga yana ce mun page 1. So a haka zalika a wannan bayanin zai kasance a page 1 ne kamar yadda kuke gani. Gashi bayan mun danna akan page, yana nuna mana cewa wannan page 1 ne muka samu wannan result din. Okay, so wannan shi ake kira da font a taƙaice. So abu na gaba da muke da shi shine wato ainihin replace. So amma kafin replace, what if kana neman abubuwa da yawa? Okay, so in ka danna akan find, muna da advanced find. Idan muka danna akan advanced find, muna da wato ainihin find and replace. Okay, so wannan daidai yake da kai tsaye mu fita mu danna akan replace. Idan ka danna akan replace, zai ce ma find and replace ya fito. Find yana nufin nemowa, replace yana nufin ka maida abu a madadin abu. Okay, a madadi. Okay, find, nemo abu kaza.
Replace, mai da shi abu kaza. So yanzu misali a wannan zan haɗa muku abu biyu ne, wato ainihin advanced find ɗin nan da kuma wato ainihin replace. So find what? So kamar yadda kuke gani, muna da wato ainihin find. Ya ce find what, me kake nema? In ka ga dama ka iya danna drop down icon ɗin nan ka sa abubuwa da yawa. Misali, muna so ya dawo muna da, muna so mu nemo font. Okay, font. Bari na ɗan yi zoom in ɗin shi saboda ku dinga gani. Zoom. To muna neman font, muka danna enter, kun ga font ya riga da ya muna highlighting a nan. Okay, so yanzu misali bayan font za mu iya sa comma. Misali muna neman group, muka danna enter. Okay, ya ce muna "We finish searching the document." So ina tunanin kalma ɗaya ko kuma sentence ɗaya za ka iya maybe nemowa. Misali mu iya cewa find group, font group. Okay, idan muka danna enter, za ku ga cewa yana dawo mana da font group a nan. Okay, so bari na zoom out saboda abin yana ɗan mun wani iri. Sannan a bari mu gyara wannan saboda ku dinga gani da kyau. Okay, so font group, yanzu mun nemo font group. Okay, so abu na gaba da muke da shi shine, idan da a ce kalman ta kasance tana da ta maimaita kanta da so da yawa da yawa a ciki, wadda bari mu gwada yin haka. Misali, bari mu copy din text ɗin nan, za mu zo nan mu paste ɗin shi, font group. Sannan a can ƙasa wajen more computer ɗin nan za mu ce control V, font group. Sannan a can wajen multitasking shi ma za mu sa font group. To misali yar Katsina, za mu ce a control V, font group. So now, so yanzu kai tsaye bari mu goge wancan navigation ɗin. Kai tsaye idan ka danna akan replace, muna da find and replace dialog box ya riga da ya fito. So find, me kake nema? Misali mun danna akan find, so muna neman font group ne. So mu sake rubuta font group. Okay, so ba tare da na danna next enter ba, idan na zo nan na ce find next, kun ga font group ta bayyana. In na ƙara danna, maybe ba wannan nake nema ba, wata font group ɗin nake nema, zan ƙara danna font next, find next, kun ga muna da ta biyu. Okay, so muka je find next, kun ga muna da ta uku, ta tafi kai tsaye. Muka ƙara danna find next, kun ga ya tafi na ƙasa. So ta iya yiwuwa kalmar da kake nema tana ta yi appearing da yawa da yawa da yawa. So wannan kai tsaye kawai zai ta nemo maka wannan kalman har sai ka ga wadda kake so kai amfani da ita. Okay, so find next, muna da ta farko kamar yadda kuke gani. So now, so a nan replace ya shigo. Replace yana nufin abin da kai finding kana so kai replacing din shi da wani abu na gaba. So bayan ka danna akan replace a nan wajen, kamar yadda kuke gani, na danna akan replace. Da muna kan find ne, ya ce "Find what?" Muka danna replace, za ga cewa replace with ya fito. Okay, so in muka yi zoom out, so me muke so mu yi replacing? Yanzu muna so mu yi replacing din wancan font group din da wani abu na daban. Okay, so yanzu muna so duk inda da akwai font group, muna so mu mai da shi da sunana Yazid Ahmed. Okay, so za mu iya cewa replace kawai, maybe na farkon nan kawai. So muka ce replace, za ku ga cewa iya wannan ne font ɗin ya koma Yazid Ahmed kamar yadda kuke gani. Amma wannan font group ɗin yana nan. Haka muka yi scrolling ƙasa, font group na ƙasan nan shi ma yana nan. Okay, so wannan shi ake kira finding da kuma replace. Okay, so idan muka ƙara cewa replace, so kun ga kai tsaye bayan ya yi replacing na farko Yazid Ahmed, ya zo kan na gaba wanda shine wato ainihin font group. To muka ƙara cewa replace, kun ga cewa yanzu wannan font group ɗin, ku ɗan gafarce ni, a bari na sake yin abin nan. Okay, find next, find next, find next. Okay, continue. Ku ɗan gafarce ni, zamu ce find next, ya ce finish searching. So yanzu muna da font group, ku ɗan gafarce ni. Okay, font group. So muka ce replace again, ya muna replace ɗin wancan font group ɗin da sunana Yazid Ahmed, kun gani? So muka ce replace, ina na gaba yake? Font group. Muka ce replace, ya ƙara muna replacing ɗin shi da sunana kamar yadda kuke gani, Yazid Ahmed. So muna da font group again, so mu ce replace, shi ma ya mai da shi da sunana. Haka zalika muna da font group na ƙarshe, muka ce replace, za ga cewa ya ce "We've reached the end of the document. Do you want to continue searching from the beginning?" Mu ce yes. Okay, so now kun ga shi ma ya koma wato ainihin sunana, which is Yazid Ahmed. So wannan shi ake kira da find da kuma replace. Find yana nufin yana baka damar nemo abu. Okay, so bari ne control Z, control Z, control Z for the last time, maybe control Y. Okay, so za mu sake danna akan replace.
So yanzu muna neman, let's say, font group, sannan muna so mu replacing din shi ba da suna na ba. Yanzu misali muna so mu replacing din shi da duk inda a cikin text din mu muka ga font group, yayi replacing din shi da wato ainihin Hausa Hackers. Okay, Hausa Hackers. Abin da muke so ya muna replacing din shi da shi kenan. So yanzu a madadin mu ta replace ɗaya bayan ɗaya, za mu iya cewa replace all inda da akwai font group. Ɗazu na nuna muku bayan mun yi find next, find next ya babbayyana mana duk inda suke. Okay, so muka ce replace all, duka zai biya maida mana su wato ainihin Hausa Hackers. Kamar yadda kuke gani, bayan nan a nan wajen muna da font group na farko, sannan muna da font group wanda ya koma Hausa Hackers dai yanzu kamar yadda kuke gani, Hausa Hackers. Okay, Hausa Hackers, sannan akwai wani anan, yawa, Hausa Hackers. Wannan shine amfanin wato ainihin find da kuma replace. Okay, so find yana baka daman nemo abu kai tsaye a cikin document ɗinka, sannan replace yana baka daman ka yi ka canza wannan abin da ka nemo zuwa wani abu wanda kake so ya koma. Maybe yanzu kana da page kamar 100, sannan ya kasance akwai sunaye da suka bayyana, kamar misali ka yi amfani da suna let's say Zainab Zainab so kamar 25. To sai daga baya sai aka ce ma wannan document ɗin fa ba Zainab muke so ba, muna son sunan ya kasance Aisha ne. So ta yaya za ka bi ka gyara wannan Zainab ɗin? Za ka dinga bi ɗaya bayan ɗaya ne kana scrolling kana cewa ok, ina wajen Zainab, ga Zainab ana, sai ka goge ka rubuta Aisha, sai ka ƙara tafiya sama, ina Zainab, ka goge ka rubuta Aisha. Kun ga wannan aiki ne ja matuƙar idan ya kasance page ɗin yana da yawa ko kuma abin da kake nema yana da yawa. So find kai tsaye zai nemo ma shi kai tsaye ko a page na nawa yake, sannan replace zai iya baka dama kai replacing din shi da abin da kake so ya koma. Okay, so abu na ƙarshe da muke da shi a cikin editing group ɗin nan shi ake kira da select. Okay, so select yana baka daman kawai kai highlighting ne. So yanzu muka danna select, muka ce select all, kun ga ya muna highlighting all. So kaman ka je ka ce control A ne, control A zai baka daman select all. Okay, ka yi select din duka text ɗinka. Maybe kana so ka canza mai wani abu, so za ka yi selecting all, kai tsaye zai ma. Okay, haka zalika muna da select object. Wannan yana selecting ɗin object. So anan ba mu da object gaskiya. So za mu zo idan muka zo wajen inserting ɗin kaman charts ko kuma inserting ɗin hoto ko kuma shapes, duk za ku ga yadda ake selecting ɗin object. Kun ga yanzu ko da mun yi highlighting ba zai yi ba, saboda wannan ba object bane, hasali text ne. So what if yanzu muka ce select ba object ba, select text with similar formatting? So duk wani text da yake cikin wannan rubutun wanda muka yi formatting ɗin shi, muka ba shi size iri ɗaya, muka ba shi font size iri ɗaya, font style iri ɗaya, maybe capitalize ne muka canza mai case, duk zai muna selected ɗin shi. Wanda ba daidai bane za ku ga cewa ba daidai bane. Okay, so kun gani duk wanda da suke iri ɗaya ya riga da ya mana selecting ɗin shi. So amfanin select ɗin nan kenan. Okay, so muna selection pane. So selection pane zai baka you can select all, you can hide all, wanda it is not important this one. So now wannan kenan. So yan uwa, insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon, wanda da wannan zamu kawo ƙarshen wato ainihin home tab, wanda a bidiyon mu na gaba insha Allah zamu yi focus ne akan insert tab, wanda shi ma yana da groups daban-daban wanda zamu tattauna game da su ɗaya bayan ɗaya insha Allah a bidiyo daban-daban a cikin wannan channel ta Cyber Exploit Hausa. Na so yan uwa, duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da wannan karan ka zuwan, idan wannan karan shine zuwan ka, wannan abun ban san me yasa yake ban wahala ba. Idan wannan karan shine zuwan ka channel ɗin mu farko, idan wannan karan shine zuwan ka channel ɗin mu mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Dan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su masu amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mu wani kuskure kaga ya kamata ku sanar mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.